Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Hello? Yawwa. A yallaɓai, wannan yarinyar da ka ba da dama a rataye ta, ƙanwata ce. Eh, ita. Yawwa. Abin da nake so da shi ne, ina neman alfarmar ka sa a sake ta da Allah. Kuma na maka albishir daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10. Insha Allah zan baka in har kai abin da nake buƙata a tattare da kai. Eh. Okay. Na gode. Sai na ƙara soto. No, zan zo yanzu, kaka damu. Farar mace alkibban mata. Yau ma gani na zo kamar kullum.
Me fa?
Na zo in ƙara jaddada miki abin da yake cikin zuciyata.
Na ganka, amma ina son ka yi tambayanka a gajalce domin na baka amsa a dunƙule.
To ba damuwa. Ni dai muradina da kuma burina shine ki yadda kuma ki amince za ki aure ni.
Na ji, zan aure ka, amma sai da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin?
Ina so ka tara mutane a ƙofar gidan nan, sannan ka je ka ɗauko mahaifiyarka.
Idan ka ɗauko mahaifiyarka a gaban idon mutane, kowa da kowa, a gaban idonta, a gaban idon mutane, sannan ka gaya mata ka zaɓe ni a kanta. Shine abin da nake buƙata.
Siyama? Mahaifiyar tawa? Siyama. Siyama.
Me yasa kika bashi wannan zaɓin?
Na yi haka ne domin in nuna mishi ba na son shi, ba na ƙaunan shi.
Kina ganin zai iya yin abin da kika sa shi kuwa?
Na san ba zai yi ba, saboda ba na son shi, ba na ƙaunar shi. Ke bari ma ki ji wani abu guda ɗaya. Kaf unguwan nan babu wanda bai san ba na ƙaunar shi ba.
Me yasa ba kya son sa kuma ba za ki auren sa ba?
Ke ki ji wani abu guda ɗaya. Namiji koda daga aljanna ya zo, babu ni babu shi in dai game da aure ne.
Ta, ɗan.
Mami, aure masifa ne a gare ni. Babu dalilin da zai sa in ƙara yin aure.
Amma Siyama, kamata ya a ce ki gaya min dalilin abin da yasa baki son yin aure, bayan kuma baki wuce shekarun yin aure ba.
Duk wanda ya ce ne aure a duniya ba shine babban maƙiyina. Bari in baki labari, mami. Wallahi yallaɓai, ni ba ni na kashe shi ba. Wallahi ina son mijina, babu yadda za a yi na kashe shi.
Ba ke ya kamata ki gaya mana haka ba. Bincike ne zai tabbatar mana da haka.
Wallahi yallaɓai, ka yadda da ni. Wallahi ranar muna zaune da shi kawai sai ya ce in kawo mishi ruwa. Na shiga na kawo mishi ruwa, wallahi tun da ya sha ni abin da na sani kawai kenan.
To idan na yarda da ke, me yasa kika gudu bayan kin san ba ke kika kashe shi ba?
Ba guduwa na yi ba.
Yallaɓai, dan Allah ku taimaka mana. Ku rufa mana asiri dan Allah, yarinyar nan ba za ta aikata abin da ake tuhumar ta akai ba.
I'm sorry Hajiya, ba mu da lokacin ɓatawa a nan. Ku yi haƙuri, idan kuna da wani bayani idan mun je can kwayi. Ki kama ta ki tafi da ita, idan ta yi miki gardama ki hora ta.
Okay, sir. Ce!
Tashi mu tafi mana.
Yallaɓai, wallahi. Wallahi yallaɓai, abin da nake gaya muku gaskiya ne. Me yasa ba za ku yarda da ni ba?
Bata gamshe mu ba, shi yasa ba za mu yarda da ke ba. Saboda haka ki tashi mu tafi.
Dan Allah yallaɓai, ka yi haƙuri mana, ka yafe mana, ka duba yarinyar nan mareniya ce, ba mu da gata sai Allah, ka taimaka mana.
Kamar da Allah daga nan wajen, tashi mu tafi.
Hakanan suka ci gaba da dukana, suna ja na a ƙasa suka tafi da ni. Mutane suna Allah wadai da su.
Wani irin furici kika yi?
Wannan ɗan sandan ai abokin mijina ne. Ana gobe zai mutu, ya zo ya tarar da mu mun samu saɓani ni da shi muna faɗa. Kina ji na?
Ina jin ki.
Mijina ya ɗauki hannu zai dake ni. Na ce mishi kada ya sake ya dake ni, don idan ya dake ni sai na rama. Shi kuma buɗan bakin shi ya ce min in dai na dake shi sai ya mutu. Ni kuma na ce insha Allahu in na dake shi sai ya mutu. Kin ji furucin da na yi. Washe gari muna zaune tare da shi sai ya ce in kawo mishi ruwa. Ina kawo mishi ruwa ya sha, ashe ajalin shi kenan. Kuma ni wallahi ban yi da domin son zuciya na ba.
Ta yaya aka kika kuɓuta daga hannun wannan ɗin sandan?
Bayan an kai ni kotu, Abbas ne ya ɗaukar min lauya.
Aka yi ta tafka shari'a har muka yi nasara, amma duk wannan abun bai sa na ji ina da muradin in aure shi a cikin raina ba, ko kuma in so shi. Bari na baki labarin dalili na biyu abin da ya sa na ce ba zan yi aure ba. Wanda labarin nan ko da maƙiyina ne ya ji sai ya tausaya min.
Haba Siyama. Ya kamata ki buɗe idonki ki ga haske. Kar ki rintsa idonki ya zamanto duhu kaɗai kike iya gani. Ki je ki kai kanki ga hallaka.
Abbas kenan. Ka kasa gane wani abu guda ɗaya. Ba na son ka kwata-kwata, kuma ba na tunanin ko da nan gaba za ka samu mazauni a cikin zuciyata.
Haba Siyama. Mene miki tsananin yayi haka? Mene miki kika tsane ni haka? Ina ganin ko da baki san ni ba, ya zamanto ba jinsinmu da harshenmu iri ɗaya ba ne. Idan kika yi min wannan tsanar, kin tsananta da yawa.
Ka san ba a aure sai da so, kuma so siffa ne ba halitta ba ne ba. Kuma ni ba halicci naka a cikin zuciyata ba.
To ni kuma idan an halicci sanki a cikin zuciyata fa, yaya kenan?
Kai ya kamata ka samu ma kanka mafita. Waɗanda aka rubuta a cikin littafin ƙaddara na zan yi rayuwa da su, na yi kuma har lokacin su ya wuce. Kuma Allah ba zai taɓa ƙara haɗa ni wata alaƙa da wani ɗa namiji ba, ko da alkhairi ne.
Siyama, yanzu kina nufin koda da alheri ba kya ƙaunata? Ba kya sona da alheri? Umma, ni dai ina son Siyama da alkhairi, ina son Siyama so kuma na haƙiƙa. Na zo gaban ki ne don ƙara tabbatar miki kuma in gaya miki ni nufi nake da alheri a gare ta, kuma so nake na aure ta in Allah ya yarda.
Abbas, shi aure fi ne na Allah. Idan Allah ya kadarta Siyama matarka ce, ba abin da ya isa yana a auren nan. Ko ba haka ba?
Haka ne, Umma.
Idan kuma Allah ya kadarta ba matarka ba ce, duk duniya ba wanda ya isa ya aura maka ita. Ya kamata ka fahimci haka.
Eh, haka ne. Shi yasa Umma, dan Allah dan Annabi ni dai gudunmuwarki nake nema ta kowace irin hanya. Ki taimaka min in samu na auri Siyama.
Ai ko zan taimaka mata da kai a hannun 'yan sanda, zan so a ce ta aure ka. Amma abu ɗaya nake gudu, kar a zo in takura mata ta yi auren nan, wani abu ya biyo baya ka zo ka ga laifina.
Umma, insha Allah ma ba abin da zai faru. Kuma ko da wani abu ma zai faru, zan yadda da ƙaddara. Domin duk musulmi ya san akwai ƙaddara. Duk abin da zai samu mutum ƙaddara ce. Duk tsalle duk gudun da mutum zai yi bai sai ya fice wa ƙaddararsa ba. Kuma Bahaushe ma da kansa ya ce, gudun ƙaddara guzurin tarar da ita. Saka ni dai Umma, ki yadda ki ɗan saka baki a yi maganar nan ta yadda amince a auren nan.
To shi kenan. To. Allah ya albarka.
Wannan maganar da Umma ta yi ne ya kashe min jiki, ya sa na haƙura na samarwa Abbas mazauni a cikin zuciyata da ƙyar amma.
To, yanzu nan kina nufin kin so shi tsakaninki da Allah kamar yadda kika so saurayinki na farko?
Na dai so shi, amma ba kamar hakan ba, saboda ba zan iya juya wa umarnin mahaifiyata baya ba, saboda na san ba za ta cutar da ni ba. Ko da wuta ta ce na shiga, zan shiga saboda na san ba za ta cutar da ni.
Saboda me?
Ba kya buƙatar sai na gaya miki irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi.
Haka ne, soyayya ce wacce ba ta da iyaka.
Kar ki manta kuma ki sa a ranki ba umarni ta bani ba, saboda tun da nike da ita ba taɓa neman abu a wuri na ta rasa ba.
Saboda me?
Wallahi mami, ko a mafarki ban taɓa tunanin zan yi aure ba, bare kuma a zahiri.
To yanzu nan ya kuka karke zama aurenku da Abbas ɗin?
Zan faɗa miki daga tsakiya zuwa ƙarshe.
Ke, ina za ki je? Malama, magana nake miki, kin shi fito daga cikin gida za ki fita waje ba tare da kin nemi tambaye ni ba. Dama abin da kike yi kenan? Yau ga mace ina ta magana kina ji na, karki mai da ni dan iska mana.
Na samu wa kaina mafitan da ka ce in samu wa kaina ne. Gida za ni.
Gida. Ta idan zan baki tafi gida, zan iya zama da ke a nan ai.
Ban gane abin da kake so ka ce ba.
Ina da mafita a gare ki. Ma'ana ba sai kin tafi gida ba, ina da mafita a nan.
Ni kam dai ba ni da wata mafita.
Ni ko ina da mafita a gare ki. Siyama, tsakanin duniyarki da lahirarki wacce kika fi so?
Haka nan muka ci gaba da zama tare da shi, na kasa gane inda ya dosa. Masifin rana daban, na safe daban, na dare daban.
Hakika, al'amuransa na da rikitarwa.
Yana da siffofi irin na mutanen kirki, amma a cikin zuciyar shi ba haka ba ne, mugun mutum ne.
Kowa ma zai iya fahimtar haka idan ya ji labarinsa, ko da bai zauna da shi ba. Ni na lura da al'amarinsa, mutum ne mai son yi wa Allah butulci.
Ya ma wuce haka, saboda kansa na sallama da aure. Mami, ki ɗauki Abbas ki kamanta shi da mutanen Fir'auna masu yanka jarirai. Halinsu ɗaya.
Rashin imanin nasa har ya kai haka?
Ya ma wuce haka, saboda kansa na sallama da aure.
To yaya kika yi da zaɓin da ya baki? Duniyar kika zaɓa ko lahira?
Idan kina jin labarinsa, za ki ɗauka rabinsa musulmi ne rabinsa kafiri. Har tunani na fara yi wani irin addini yake bi. Bari ki ji in gaya miki ta inda ya ɓullo min.
Ke malama. Sa idan fa yayi miki yawa. Na yi miki magana, na baki umarni, na baki lokaci, amma har yanzu biki ce min komai ba. Me ake ciki?
Ni ban san me kake so in ce maka ba. Kamata ya dai ka gaya min abin da kake so da gaggawa.
Shikenan. Labarin da ke cikin zuciyata kike so ki ji?
Ina so mana.
In dai har ko zan baki labarin da yake cikin zuciyata, to ya zame miki dole ki amfani da shi ko da zai zama sanadin mutuwarki.
To, wannan kuma haka Allah ya so.
Ke, ban aure ki don in samu wata ƙaruwa da ke ba. Ban aure ki don ki ƙare ni da wani abu ba. Na aure ki ne kawai don in zauna da ke, mori rayuwarki, ki mori rayuwata. Amma ba wai ki zo ki ringa kamun wani haɗin jini da ke ba. Ke, wannan abin da yake cikinki ba na da buƙatarsa. Ba ni da buƙatar ya taka doron ƙasa a matsayin wani abu mai rai. Rayuwar ce ba na so da ke. Kin fahimta?
Yanzu dai kyautar da Allah ya maka ne shine baka so.
Kun iya da an yi magana, ku yi ƙoƙarin yadda za ku ƙoƙarin ku kafirta mutum ko ku kawo wani abu da za ku yi ƙoƙari ku danganta shi da Ubangiji. Shi kansa aurenki da na yi, ai godiyar Allah ce. Sadaka ko yanzu alhamdulillah tunda na aure ki. Ina fata kin fahimta.
Kai ko yanzu a duniya me ne kake so?
Kin ga malama, kar ki cika ni da surutu. Kar ki dame ni. Kar ki neman tauyewa rayuwa ta wata daɗi da take shi. Zaki ko ba zaki ba? Me kika suka tsaya mu a kaka kerere?
Ka tuna da yanayin yadda mahaifiyata ta baka amana ta. Don Allah dan Annabi bai kamata a ce ka yi mata haka ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Haƙurin banza, haƙurin wofi.
Dama kin zo ne nan gurin don ki tsaya a kaina ki ban haƙuri?
Ban taɓa zaton za ka yi min haka ba. Ban taɓa zaton haka kake ba. Hakika ka shammace ni.
Rufe min baki! Har ke kin isa ki zo kana kina gaya min wannan magana banzar magana wofin? A'a, a'a, wannan ba tsarin Allah ba ne. Haka kuke ai, in kun yi abu ku ringa ɗora wa Allah, wannan tsarin ki ne, ke kika ga dama zaki. Kar ki danganta wannan abin da Allah subhanahu wataala. Ƙarya kike, kar ki wa Allah ƙarya.
Ka san baka son haihuwa, me yasa baka gaya min batun kafin mu yi aure?
To a lokacin idan na gaya miki zaki yarda da ni? A lokacin bani da iko da ke, ni kuma ga tsari na. Sai haka sai na bari sai kin zo gidana sannan gaya miki tsari na, kuma haka rayuwar aure take. Sai an zo gida an zauna ake tsara yadda ake so a yi zaman auren. So mun zo mun zauna na gaya miki ga tsari na. Don kuma kina nema ki bijire. Saboda in kin bijire tsari na dole ni ma kuma in tayar miki da hankali. Ba ke ba kwanciyar hankali ai malama. In kina son kawai kwanciyar hankali shine ki bi ki kawai ki so ki bi tsari na. Ki banni da Allah da abin da nake. Tsarin ki nigaho ke saye ये दिल और उनकी निगाहों के साए। Ki tsaya zubar da cikin nan hankalin kowa ya kwanta. Amma idan kika ce za ki ci gaba da yi min rashin mutunci da taurin kai haka, in yayi dubu sai ya ɓaci Siyama.
Wai Abbas, mene maka ne kake so ka kashe ni? Da Allah ka kashe ni.
Rufin asirin ki guda ɗaya shine ki bari a zubar da cikin nan. Asirin ki a rufe, asiri na a rufe, kowa ya huta. Amma idan kika ce za ki ci gaba da yi min rashin mutunci da taurin kai haka, in yayi dubu sai ya ɓaci Siyama.
Wayo Allah na! Wayo zai kashe ni jama'a! Wayo!
Ai duk wata hanya da kike tunanin za ki tsira na toshe ta. Ki ihu in kin ga dama, huhun ki ya fito waje saboda ihu. Amma babu wanda zai cece ki dan ba za a ji ba. Kar ki manta tsakaninki da inda za ki je ki samu makota inda gidan nan yake da nisa. Kuma ina da dalilin da yasa na kawo ki nan, ni na san me nake. Sha sha sha.
Saboda me?
Rantsuwa yayi ko mutuwa bata isa ta raba ni da shi ba har sai cikin nan ya zube. Kin ga ko idan ya sake ni mun rabu da shi cikin sauƙi.
Me yasa baki gudu ba to?
Na gudu na je ina? Ai duk wata hanya da ya san zan gudu duk ya biya tattoshe ta, wani gurin ma har security ya sa suka kulle wajen.
Amma gaskiya ne mamakin yadda Abbas ya rikide ya koma haka lokaci guda.
Ba abun mamaki ba ne ba, kin san mugun mutum idan yana son abu duk wata hanya da za ta ɓata shi a hankali a hankali zai biya gyara ta don kada a samu tangarɗa akan haka.
To ya kika yi da cikin ne? Don na lura baki son zubar da cikin, amma shi yana son a zubar. Ya kika yi?
Na sha wahala akan cikin nan, don akwai ranar da ummata ma ta zo gidan nan babu irin wulaƙancin da bai yi mata ba.
Siyama, ina so na zame miki bangon da idan kika jingina ba zai rushe ba har abada.
Ai rayuwata ta gama rushewa. Saboda babu wani abun da ɗa namiji ko aure zai yi min a yanzu haka dai.
Haba Siyama, kar zuciyarki ta makance. Ki rufe idonki da gangan ki kasa gane da kuma ganin alherin da nake nufin ki da shi.
Na sani, amma na gode.
Ba godiyarki nake buƙata ba Siyama, ba na buƙatar ki gode mu.
Ka kasa gane ba ni da ra'ayin aure yanzu, amma da ina da ra'ayin aure babu abun da zai hana ban aure ka ba.
Siyama, ina so in ji yadda ke daɗi ne, daɗin da zai sa ki manta rashin mahaifinki da kika yi, ki manta duk wata wahala da kika sha a rayuwa.
Ba shi ne burina ba, idan na manta da mahaifina ai na yi asara. Kaga ko addu'a na daina yi masa bai amfane ni da komai ba.
Siyama, wai me kike so na yi miki ne? Wani abu ne kike so wanda zai tabbatar miki da cewa a ranki ni mai son ki ne?
Ina so ka rabu da ni.
Siyama, babu wannan ajandar yanzu a cikin rayuwata. Domin idan na rabu da ke Siyama, zuciyata ba za ta taɓa gafarta min ba. Ke ni karan kaina ba zan taɓa yafe kaina ba. Saboda haka babu wannan maganar.
Iyakacin adalci na yi maka, yanzu kuma ba ni da wani abun da ya rage da zan yi maka. Duk abin da na yi maka, kar ka ce kuma na yi maka wulaƙanci.
Siyama, na riga na sha giyar sanki, na yi tatil.
Wai menene kuma? Me kika biyo ni?
Yanzu wannan shine kulawan da ka ce za ka bani? Yanzu wannan shine soyayyar da ka ce za ka nuna min? A haka ne kake cewa za ka zame min bango na har abada?
Tabbas da abin da kika faɗa baki ƙarya ba, na gaya miki. Amma Siyama, ke ce kika sauka a tsarin da ya kamata ki hau. Tsarin da na ɗora ki a kai kika canja. Ni ma shi sa na sauka na sauya. In kina so mu zauna lafiya ki, to sai ki bi tsarin da nake so.
Yanzu matar ta ɗauki ya ta baka, irin sakayyar da za ka yi mata kenan.
Durƙusa na je nan ta bani kyauta? Sadaka aka bani ke? Ko kuma ina zaune a wata duniya aka kira ni aka ce ga mata in zo in aura? Ai ba kyauta aka bani ba. Kuɗi na kashe, kin manta? Ba dan Allah ta bani ke ba, sai da na kashe kuɗi na wahala na yi gumi sannan ta ɗauka ta bani. Zaki ce mata ta bani ta jika mata ta sha mana in an abar jika a sha ce. Zaki ga min ki ce ta ɗauki ta bani? Ai ta ba san duniya ta ya ja mata. Sai da na wahala, ta wahalar da ni, ke ma kin sani kafin a ɗauke ki a bani. Kuma sannan in zo kuma in ce ga abin da za a yi ki ce ba haka ba.
Kar ka zama butulu mana.
Butulu? Ke ba kira ki butulu ba sai ni zaki kalla ki ce butulu? In auro ki in kashe kuɗi a gidanku, in kashe wa iyayenki kuɗi, in kashe wa gidanku kuɗi, in kashe wa danginki kuɗi, sannan zan ce miki ga tsarin da nake so, ni sai yanzu ma nake fuskanta. Ai ba dan Allah ma kike so ki haihu da ni ba. So kike ki haihu saboda tunanin ki gado, to ba za ki ci ba. In dai gado ne ki haihu dan ki ci gado na, ƙarya kike siya ma. Kin faɗi ba nauyi, dala tashi ki koma. Za ki tashi ki ɓace min da guri ko sai na kwara miki wannan ruwan aka.
Ai ma inda akwai abin da ya fi makabarta ma sai haka. To da kika gudu ina kika je?
Nan na taho, kin san ba ni da inda ya wuce nan.
Siyama, duk mai taurin kai yana tare da nadama da shan wahala a rayuwarsa. Kamar yadda za ki ci gaba da shan wahala da nadama a rayuwarki idan biki abin da na ce miki ba.
Ba taurin kai ne maka ba, amma ina tsoron ranar da zan tsaya a gaban Ubangijina in faɗa mishi hujjan da ya sa na yi kisan kai.
Kina da wata hujja da za ki gaya min akan kin bin umarni na? Ba an umarce ku mata ku bi umarnin mazajen ku ba? Amma ni kina bijire umarni na? Da an magana kin iya kawo faɗar Allah? Ba Allah ne ce ku bi umarnin mu ba, to na ce miki ba na son abu ki bi mana. Ya ga mace.
Ina da hujjan da zan gaya maka amma idonka ya rufe ni. Ka kasa fahimtar abin da nake so in gaya maka.
An ƙi a fahimce ki ɗin. An ƙi a fahimta. Wace fahimtar da ni zaki? Fahimta ta wuce ki fahimci abin da nake so? Ko abin da nake nusashe ki? Ke, bari in gaya miki. Na yi na yi da ke mu je asibiti a cire cikin nan kinki. In fa kinki ranki zai ɓaci, zan iya neman hanyar da zan cire shi. Na san duk hanyar da zan yi in cire miki shi. Kuma in kin mutu na kashe banza, ba abin da zai faru. Iyakaci a je a zauna a ciccika takardu a yi sitam na ƙarya na bogi. Alhamdulillah ina da kuɗin da zan bayar in nemi hanyar da zan fita. Na fi ki gata, na fi ki komai a rayuwa Siyama.
Ke ba kowan kowa ba, yar ka yar galadiman kashi.
Dama wannan shine dalilin da yasa ka ɓoye min mugayen halayyanka. Ka rabo ni da mahaifiyata. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Mahaifiyata ni kaɗai ta haifa, idan ka kashe ni ita ma za ta iya bi na ta mutu.
To ai shikenan, sai ta bi ki mahaifiyar taki. Idan kika mutu kin ga da ke kaɗai ce, sai ku tafi. In mahaifiyarki ta mutu, so what? Mahaifiyar ta ce ta mutu? Ta mutu mana. Ai an ƙara rage iri. A banza. Ke. Zan baki last warning, Siyama. This is my first and last warning. Na baki nan zuwa anjima. Ki shirya in ɗauke ki in je in kai ki asibiti. A yi abin da za a yi a barar da wannan abin da yake cikin ki. Asirin ki a rufe. Ki huta, mu zo mu ci gaba da rayuwar auren. In kuma kin ƙi, to za a tashi gobe a kanki. Kuma an kashe banza. Duk abin da na faɗa yadda za a yi idan na ce kin mutu. Ba za ki taɓata lokaci ba, a banza a wofi. Ina ta gwama numfashi akan abin da ke mata nawa ne suke shirin irin wannan rayuwar? Ke Allah ya baki kina nema ki bijire. Shakulatin ɓangaro ungulu ta ga mushen mota. Haba da Allah.
Wa, wallahi Allah ya kamata ke ma ki gaya. Ki zauna ya ringa wani wahalar da ke, sai ka ce wani an kama masa baiwa.
To ya zan yi?
Wallahi idan ni ce guduwa zan
Ya zan yi?
Sannu ko?
Na wuni.
Lafiya lau gamandi. Ki shigo har cikin gidana? Ki mun rashin mutunci? To ganin bari in kwanta ki ta ku dake ni. Za ki fita daga gidan ko sai za ki fita? Ni kike rashin mutunci ko? Da ke za a ci mutunci na cikin gidana? A ki kai yar iska cikin gidana a ci mutunci na?
Allah ya yi tsakanina da kai, kuma wallahi idan ka ƙara duka na sai na rama.
Wannan shine karo na biyu da kike yin aure kina kashe mazajenki. A wancan karan kin kashe abokina kin tsira. A wannan karan ina so in gaya miki, ko ƴar wace ce ke a garin nan, wallahi ba za ki tsira ba. Ke ma sai an kashe ki. Saboda haka ki tafi da ita. Idan ta gardama ki dake ta. Kin ji abin da na gaya miki?
Wuce!
Wannan zalunci kike aikatawa, wallahi in ka kashe minta wallahi ba zan yadda ba ni ma.
Ki mana shi. Ke har kina da bakin da zaki yi magana? Kin haifi ya babu abin da kike iya cewa a kanta? Eh, ta yi laifi ba kya yin magana, sai yanzu dan ana hukunta ta zaki buɗe baki a wajen zaki yi wa mutane magana?
Babu wani mahalukin da ya isa a duniya ya ɗaga hannu ya mari uwata ko kuma ya nuna mata ɗan yatsa ban karya ɗan yatsan ba.
Duk yadda za ki kai min ita uwa.
Dakata, dakata. Siyama, ba komai, ki yi haƙuri ki tashi ki je. Insha Allah Allah yana tare da ke. Ba su isa su yi miki abin da Allah bai kadarta miki ba.
Je da Allah ya mana shiru. Dauki abinki, ɗauki.
Siyama. Siyama.
Ko mara imani idan ya ji halin da na shiga dole ya tausaya min.
Ai ni ma baki san yadda nake ji ba. Wallahi na matuƙar tausaya miki. Ji nake kaman miki kuka.
Yanzu dan Allah a ce in ƙara yin aure nan gaba?
Tab! Ai wallahi ko ni ce na haƙura. Ba zan sake auren ba. Tab.
Yanzu a ce ya dace abin da Abbas ya mun, bai duba maraici na ba, bai duba halaccin da ummata ta yi mishi ba, amma ya rufe ido ya ci min mutuncin nan.
Namiji, namiji, namiji ƙanin ajali.
Namiji poison ne, ya kusa halaka ni, babu wani dalilin da zai sa in ƙara tarayya da shi.
Za ki iya faɗan komai akan namiji, don wallahi baki ji da daɗi ba.
Ki nemi biyan buƙata gurin Allah.
Waye kai? Daga ina kake?
Ni ba kowa ba ne, sai dai ina so ki sa a ranki. Ni wani bawan Allah ne, wanda Allah ya aiko ni in shiga cikin rayuwarku domin in taimake ku.
Tabbas a halin yanzu ina buƙatar taimako, amma ina fargaba.
Idan har kin imani da Allah kuma kin yadda shi mai biya wa bawa buƙatar sa ne, bai kamata ki fargaba akan hakan ba.
Ina tunanin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ina tunanin babu abin da taimakonka zai iya mana a halin yanzu.
Saboda me?
Yarinyar nan gobe kotu za a kai ta, kuma ina mai tabbacin